Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Wani malaminmu da ya taɓa mana psychology yake cewa yanzu nan ajin ana lecture wajen mutum 400 ne, 300 da wani abu in zan iya tunawa. Ya ce ƙofofi nawa ne a hall ɗin nan? Aka ce huɗu. Ya ce da kuka shigo wa ya buge wani? Aka ce ba wanda ya. Ya ce yanzu da wani abu zai shigo ya tsorata mu, sai mun minti 30 ba wanda ya fita. Wasu su fita a karairaye.
Wani a hau bayansa ma.
Ya ce amma da abin da ya firgita mu zai shigo mu tsaya mu kalli ta ina ya fito ya yake a nutse.
A daddanne shi.
Ya ce wata ran ba za mu fita ba. Aka yi dariya. Ya ce musamman ku mata, yanzu da ƙadangare zai shigo cikin ku, mai yiwuwa wata sai ta karye. Ya ce da za ku tsaya ɗai, mai yiwuwa hanyar da zai gudu yake nema.
Yake nema.
To wata matsalar da ta biyo, idan kika nutsu kika kalle ta, wallahi is purely natural. Aunty Lami, kin ga da rana ta fito ɗin nan, wallahi wata matsala a haka take. Yanzu rana kina buƙatar ki roƙi Allah, Allah ya sa rana ta waɗi? Kina da buƙata?
Ina.
Kin taɓa roƙon Allah wai rana ta waɗi?
Ina, to ai na san za ta faɗi.
To kin taɓa roƙon Allah wai gari ya waye?
Na san za ta Ina.
To wasu matsalolin a gidan aure wallahi they are as natural as wuta am rana. Wallahi kai addu'a, kada kai addu'a, abin da ake so kawai ka nutsu, za su faru su wuce.
Za su faru. Za su faru.
Wannan magana da zan karkare da ita kafin mu ga wani siyoyinmu shine na ba da assignment, ku je duk ku tambayi matar da ta shekara 50 a gidan aure. Wallahi ta yi wa kanta dariya, ta sani ko bata sani ba, akan wata matsala da ta dame ta, ta ji kamar ta mutu, yanzu kuma ta ga ashe ba matsala ba ce.
Ba matsala ba ce.
Wallahi ba akan miji wata ran ake faɗawa. Wallahi a kowace yanzu da wallahi in aka taya mijin nata dubu dubu sababbi guda biyu, wallahi siyarwa.
Sai siyarwa za ta yi. Sai ta siyar da shi kawai.
2000.
Eh mana.
Eh wallahi 2000, amma sababbin kuɗi da a kansa ake ya tafi gurin wance ya zauna, amma yanzu wallahi burinta da zai tafi.
Amma da ana ta dambarwar siya. Eh.
Wani ya yaro nake tsokansa ce kai yanzu ai wani mutum ne yake da kai yanzu ai ka kai set ɗin da wallahi in aka aika wa gidanka da one five ba za su tambayi kana ina ba.
Kawai shi kenan su karɓe.
Na ce yanzu kuma in kana musu ka tura musu da 1,500 ka ƙi koma sai ɗayan dare. Akwai matar da sai ta tashi da safe ta ga mijin baya nan. Sai ta tasa take.
Ta yi bacci ma.
Ta tasa take.
Shi ne.
Kuma da tana cikin masifaffin yayi dare. Yanzu ku ba ta tasa take ba. So da haka babu wacce za ta shekara 50 ba ta yi wa kanta dariya da me yasa wai a kan kaza na yi faɗa.
Na yi faɗa.
So da haka mata mu a nutsu a dinga kallon abubuwa, kuma a sani nutsuwa ce za ta iya warware matsala. Lokacin da matsala ta faru kika rikice, matsaloli sun zama biyu. Wallahi ko gun likita kika je ba ki da lafiya, abin da zai fara shi ne za a ce da an je asibiti sai ƙara ruwa. So ake ki da hayyacinki a ga me za a yi. Ƙarin ruwan ba maganin ba ne. Kin fita daga hayyacinki ne, to ba ma za a iya maganin ciwon ba.
Hayyacin. Eh, sai an dawo daga hayyaci.
Sai kin dawo hayyacinki, 'yan uwa mai albarka. To sanda matsala ta faru, 'yan uwa masu albarka, mu dinga ƙoƙari mata. Ki dawo hayyacinki ki nutsu. Yadda wani yake faɗa ya ce ko mugunta zaki Aunty Lami, ko rama abu za ka yi na mugunta, in baka nutsu ba za ka yi fitsarin faƙo. Wallahi za ka yi ta dawo ma. Wani bidiyon yara da aka taɓa sawa, wai an taɓa ma kunne irin ta baya, ya juyo da ƙarfi ya ka duka da ya daki wani ƙarfe sai da hannunsa ya ɓalle. Ya iya tsaya ya juyo ya ga waye me zan mar.
Ya ga wane ne. Ta wani maciji ma da na ga bidiyonsa zarto ne.
Eh,
Ko ya zo inda zarton yake sai ya zaci ko mutum ne zai man mugunta, da ya kama ya dinga naɗa zarton nan ya dinga na shi kenan dai shi ƙarshensa sai mutuwa ne.
Ta. To wallahi mata da yawa suna haka. Wallahi ko mijinki ya fusata ki, in kika yi wannan kukan je ki sallah. Dawo nutsuwarki. Ki shiru. Za ki gano me yasa ya kaza, kuma me yake so ya yi, kuma idan na yi kaza me zai faru. Amma idan kika saka wa id ɗinki Ƙwaƙwalwarki ta gaya miki wai kaza ba daidai ba ne, ko ego, ko ƙwaƙwalwarki ta gaya miki kaza da kaza ya kamata na yi, kika mance da super ego da za ta gaya miki in na yi kaza na yi kaza me zai faru. To wallahi za ki ta sa kanki a masifa. Kina zaune fa lafiya, kin saka jagira da jambaki da katamburi, miji ya zo ya miki fushi ya miki wulaƙanci. To ki ƙaddara kuma idan kika lalace fa, ya zama ba kwalliyar ba komai, in yana ganin ki mummuna, ai sai duka kuma. To kar ki bari rayuwarki ta lalace don maganganun wani. Wataran mai maganganun ne abin tausayi. Ki je gidan mahaukata ki gani. Zai zo yana duka yana zage-zage, amma ma'aikatan tausaya masa suke. Suna bai warke ba. Duk Anty Lami, da wanda ya fushi da wanda aka yi fushi da shi, waye a matsala a ƙa'ida? Mai fushi da ya fusata zuciyarsa ko da to ya za ka sha maganin cutar da ba taka ba?
Gaskiya. Ba ta wallahi.
Nakan gaya mata, ƙin yin haƙuri da miji mara haƙuri shi ma rashin haƙuri ne.
Rashin haƙuri ne.
Mijina bai da haƙuri, ya fiye faɗa, ke kuma ki ta kuka kina fushi, to ke haƙurin ne da ke? Da kina da haƙuri in har ya gama faɗan ba za ki fahimci ya aka yi ba.
Ba za ki sosai.
Ina gama za ki ce to ya haƙuri. Ba za a kuma ba ko ki mai shiru.
Shi kenan.
Amma ya fara magana, daga yin magana layi biyun farko kin fusata. Ɗanki ya zo ya miki magana kin buge shi, rabu da ni. Haƙuri ne ke da ke? In shi ya rashin hankali, ke yanzu me kika yi?
Me ta yi ita kuma ba?
‘Yar uwa mai albarka, mu dinga kallon wa'innan abubuwan, mu kwantar da hankalinmu, mu dawo cikin nutsuwarmu. Wani balaga ta Alƙur'ani, Anty Lami. Duk sanda yanayi ma'aiki ya shiga yanayin damuwa, kafin Allah ya taimake shi ko sai ya ce wa anzala sakinata alai. Sai muka saukan mar da nutsuwa. Wato a filin yaƙi ne fa, wa yawma Hunain, a tarihin yaƙin Hunain wanda aka yi shi bayan fatahu Makka. Sahabbai suka tsorata saboda yawan siye musu yawa, suka yi alfahari, sai Allah ya jarabe su. Suka tsorata suka gudu duk suka bar ma'aiki. Da Allah ya tashi sai ya ce wa anzala sakinata. Sai Allah ya saukarwa da ma'aiki nutsuwa. Daga ƙarshe ne ya ce wa junudan lan tarawha, da kuma mala'iku rundunar Allah waɗanda ba kwa ganinta. Allah bai fara bashi maganin ciwon ba sai da ya fara saukan mar da nutsuwa. Ashe mace idan ta shiga rigima, ashe namiji idan ya shiga rigima, musamman a gidan aure, me ya fi so? Nutsuwa yake so, ita za ta gaya ma ƙofar da zai bi.
Nutsuwa.
Amma mata, in kuka ci gaba da barazana kanku, kuka ci gaba da ruɗe kanku, kuka ci gaba da yin faɗa akan abin da a gun mijinku wannan abin ba ku weighing ɗin muhimmancinsa ba, to wallahi ba za a taɓa fita ba, tambayoyi ba za su taɓa ƙarewa ba. Anty Lami, tambayoyi ba za su taɓa ƙarewa ba. Duk sanda za ki faɗa da mijinki, wallahi abin nan da za ki faɗa ki kalli muhimmancin abin a gunsa. Yanzu Anty Lami, akwai mijin da wallahi da ki ce za ki fita unguwa gara ki ce shinkafa buhu ɗaya ta jiya ta ƙare.
Ta ƙare. Jiya aka siyo ta ta ƙare.
To idan kika gane me yake ba muhimmanci, to kar ki nemi wannan abun.
Sosai.
Abin da ya fi ba muhimmanci. Nasihohinmu, don kada lokaci ya ƙure, za mu fara da nasiha da
Ayo kuma wannan lokaci ba sai ka yi gobe ai.
A za mu fara mana.
To a fara.
Akwai Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, yake wa Allah yadda da shi, yake wa ‘yarsa nasiha, yake ce mata sanda za ta yi aure. Ya ce ina miki nasiha, ina miki kashedi, ina miki nasiha da kashedi da yawan yin musu da yawan jayayya. Yawan jayayya da musu ba naki ba ne. Ya ce wannan mabuɗi ne na sakin aure. Aure fa zai mutu duk wanda kika sabawa da musu da jayayya da kai komo, to ku aure ba zai daɗe ba. Aure ba zai daɗe ba. Aure yana zama ne lafiya, Anty Lami, ko lokacin da jagoran auren mai saki a hannunsa zuciyarsa ta ɗan gamsu, yana cikin nutsuwa. Amma duk lokacin da zuciyarsa bata gamsu ba, to da ƙura. Saboda haka idan ya ce mata wannan kashedi, yawan wannan hassada da kallon abu da musu da gaddama da jayayya yana haifar da saki. Anty Lami, duk wanda ka cika yawan musu da shi ko zai ta nemo kalmomin da suka fi na baya zafi.
Duk wanda ya ce ta kika tanka, ya ce ta kika tanka, ya ce ta, to zai ta ci gaba har sai ya kai lokacin da zai faɗi mummunar kalmar da zai yi da ya sani. Mun taɓa faɗa, wani ya je yana ta gaya matarsa baƙaƙen maganganu, yana ta kaza, ta shiru, ta ci gaba da ɗan abinta, ta kawo masa ruwa. Shi da kansa yake tambaya, to wai me yasa bata ji haushi ba? Ya ce a wannan yanayin rayuwar na san yau ce ta matsa maka, kawai in tanka ka ce in tafi gidanmu, ina nan da 'ya'yana.
Na to muna nan tare mutuka raba.
Kawai ya buga ƙafa ya fita ya ce shegiya. Wai sai da ya fito yake gaya abokan ya ce shegiya. Kowa ya gaya mata oho ta gano ni.
Ta gano ni.
To akwai, wallahi akwai abokin aikinmu da ya ce in bai da kuɗi wata ya nisa, ya ce bagidajiyar ta kasa ganewa, faɗa yake ƙirƙira da ita. Sai ta daina kula shi. Da in bai da kuɗin cefane bai karɓi ƙasƙanci ba.
Sai ta yi ta yi ita.
Sai ta yi, kuma in aka gama girman kai ba zai ce ta biya ta ba.
Ba zai yi.
Kuma wai a yi ma a kawo masu a zumbura baki sama ya ce alhamdulillah, ɗiban girkin sa yake.
Kuma dai zai ci. A to.
Saboda haka sai wannan yawan musun da tunzurawa yana jawowa. Sannan kuma aka ce, sannan abu na biyu aka ce yawan shi kuma zargi. Yana ɗaya daga abubuwan shawarwari. Shawara ta biyu, mata da suka yi aure, mata da za su yi aure, ki daina yawan zargi, yana haifar da gaba. Anty Lami, mata da yawa har iyaye, kuma iyaye na biyo ta kanku kuna ji na masu sauraro. Har iyaye kuna ɓata alaƙarku da 'ya'yanku ta hanyar yawan zarginsu. Shi yasa ko malaman tarbiyya na zamani suka hana bincikar kayan yara ta yadda za su gane. Duk yaron da ya gamsu kina bincikarsa, duk yarinyar da ta gamsu kina zargin ta, wallahi za ta yi abin da yake zargin ta kofi, kuma za ki ba ta ƙofar ta kuma wayewa ta dinga ɓoye maka. Haka miji, to wallahi duk wanda kike yawan zarginsa zai tsane ki. Za ki fita daga ransa. Ya yi waya bai ɗauka ba, kin ce rashin gaskiya ne. Ya ɗauka ya ci miki mutunci, to ke uwarsa ce, ya zai ya rayu? Dole fa ya rayu. Ke kina da 'yan uwa maza, kina da uncle, kina da menene nephew, kina dukkan nau'i na 'yan uwa, kina ɗan ƙanin baba, ɗan yar baba, ɗan ƙanin, za ku yi waya. Amma shi ko tun da ya aure ki, shi kaɗai ne a duniya. Duk da wacce ya waya iskanci za su yi, duk da wacce ya waya aurenta zai. To yawan zargi yana saka baƙar gaba. Yawan zargi yana saka baƙar gaba. Sannan ya faɗa ya ce lallai shawara ta huɗu da ya ta uku shi da ya bayar, sai ce ki yawaita kuma kwalliya, ado. Wannan da na ce tsafta, tsaftar jiki, ba yawan kwalliya ba, kwalliya daban. Wannan suka tambari da yake cin kuɗi. Ce amma shi a lokacin suka ce kwalli, ki zama mai yawan sa kwalli. Saboda kinaya ce ba wanda zai sa kwalli bai wanke fuska ba ai. Yauwa kullum in aka ganki a ɗan ganki, to kar ki zama sakaryar da wai sai miji ya tashi kina bacci. Ki tashi ido duk kwantsa bakinki da menene yawun bacci da waye. Wataran zuciyarsa sai ta muzanta masa ki. Sai ki ga darajar ki ta waɗi. Ki wuf in kina da dabara ki dinga riga mijinki tashi, da kin tashi kuma wanke fuskar ki ko yaya ne, gyara ɗan kwalinki. Kada ki zama ta bargazalle haka. A'a. Wannan shine nasihohin da za mu tsaya a kansu. Idan ya Allah ya kai mu sati na gaba da yardar Allah, ko kuma gobe ma, tun da ai gobe ne ko?
Na gaba ko? Gobe, eh, gobe ma za mu.
Za mu ɗora a kan wasu daga cikin shawarwarin da muka rairayo da yardar Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu ya mana jagora.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.